Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida kashi na 68. Na fara takawa sannan a hankali zuwa wajen mota, sai da na ƙara so na ji yallaɓai na dariya shi da 'ya'yan shi. Ban ɗauka da ni suke ba, na ɗauka labari yake ba su na abin dariya, shi ya saka ban damu ba. Na buɗe mota da kyar na shiga. Na zauna a ɓangaren mai zaman banza na gidan gaba, sai da na gyara zama sannan na ce, "Na ce ma motar nan taka kamar za a hau ka jawo shi na yallaɓai. Yanzu dan Allah ga irin masu larura ai sai yaro ya jirkice a ciki saboda wannan motar taka." Sai na ji sun ƙara kwashe min da dariya. Har da Jidda da nake ganin ta Salaha ba ruwanta. Sai na waiwaya ina kallon su, ni ma ina taya su dariya. A tunanina maganar da ni ta saka su dariya. Ashe ni ce suke ma dariya kamar sun samu katun. Yallaɓai, na kira sunan shi cikin mamaki. Ganin yadda yake dariya har yana kwantar da kanshi a saman sitiyari. Na fara zargin da ni yake, saboda na ga sai ya kalle ni sai ya ƙara tantsirewa da dariya. "Me kika gani?" Ya faɗa yana kuma ci gaba da dariya. Sai na ɗan tsime kawai na juya ina kallon gefen windo. Ni kam ai na daina biye mai yallaɓai, tunda ya ce min wai nishaɗi nake bashi. Haka kullum zai ta sani yana min dariya. Ko ya ta jana da magana ko faɗa, sai na fara masifa sai ya koma gefe yana min dariya. Tunda na fahimci mahaukaciya yake son mai da ni, na fita sha'aninsa. In yana dariya shi bana bi ta kansa. "Wai kuma kuke ma dariya?" Na faɗa cikin ufala. Ganin hasidi da ban daina jin tashin dariya su ƙasa ƙasa ba, sai suka yi tsit kamar ruwa ya cinye su. Yallaɓai kuma bani da yadda zan yi da shi. Shi saka na kalli shi a ɗage sannan na ɗauke kaina sama ina hura hanci. "Me suka yi miki? Ba su suka karzo man ba." "To dariya me kuke yi? Haka kurin ku ta sani kuna yi min dariya?" Na faɗa har ina yarfa hannu. Zaune kawai ne ina kallon yallaɓai yana kallo na, ya ci gaba da dariyarsa. Tunan da arzuka na cika, saura ƙiris na fashe. "Me abin dariya a jikina?" Na faɗa ina kallon shi. Ganin da ya afusaci ne maganar, ya san yanzu nan zan birkice musu. Ya kuma san halina ba ni da sauƙi. "Wai, sannan Hajiya Dubu," ya faɗa yana kallo na, har yana ƙwarewa saboda dariya. A raina na ce Allah ya ƙara, saboda ai dariyar ta mugunta ce. Ban taɓa tunanin sunan da Alhaji ya kira ki da shi ya dace da ke ba sai yau. Sai kawai na koma ina bin kaina da kallo. Rarrashin kaina nake yi kan na kai mai yallaɓai duka. Sunan nan banda Alhajin mu da na haramta ma kowa ya kira ni da suna. Saboda bana so. In wanda nake jin kunya ne bana magana, amma in har bana jin kunyar ka, nan take zan maka inkarin da cewa ni ba suna na Dubu ba. Yallaɓai bai cika tsokana na da sunan ba, ya san yadda na fi tsana sunan, gwara ma a kira ni da Sadiya ɗan laushi. Amma yau saboda cin mutunci yana kira na da shi a gaban ‘ya'yana. Bayan ya tara su suna yi min dariya. Da dai na fahimci yadda ciki ya mai da ni suke yi ma dariya, sai ban ƙara magana ba. Ya gama dariyar shi yana tsokana ta da magana, ni masa banza. Su Jidda kan san yi tsit, sun san halina wallahi, yarinya ta ƙara magana sai na yi mata bugun tsiya. Tunda ubansu ba zai da kuma to ai su ni na haife su. Zan iya hawa ruwan cikin yarinya na yi mata lilis, ba mai ce min me yasa. Baby ta fi shan duka na, domin da cikin nan ban san adadin dundu da rankwashi nawa ta sha ba. Ita Jidda bata cika laifi ba, ina son yarinya tana da gudun zuciyar iyayenta. Har muka isa gidan Mimisko a tsuma nake, ita kanta sai da ta yi magana ta gare na ɓaci, me aka yi min? Cikin jin haushi na ce, wai yallaɓai ke min dariya saboda ciki ya sa da na zama cus. Har yana tara su Jidda suna kallo na suna min dariya. Tsabin da abin ya tsaya min are sai da na ji hawaye sun kawo min. Ita ko da yake ta san irin yanayin nan da nan ta fara masa faɗa. "Kai shi kenan haka ake yi? Sai kai ta yi mata dariya? Waye salin da ta koma haka in ba kai ba? Ka daina, tunda ta ce ba ta so don Allah ta fida, ka daina. Ka san yanayin masu ciki sai a hankali, in suka ce ba sa son abu gwara a bar shi, zai fi alheri." To na fari shi kenan, ya faɗa yana kallo na. Kuma yana ƙara yi min dariya. Yanda zuciyata ta kawo a lokacin duk da a gaban yayansa ne sai da na shammace shi. Na kai masa bugu a gadon bayansa. Lokaci ɗaya kuma na fashe da kuka, domin ji ne in ban yi kukan ba kamar zan mutu saboda haushi. "Kin gan shi ko Mimisko?" To kuma ta da kina ni ban yi kuka ba sai ita? Tashi ka fita ka ba mu guri. Da haka ta tattake shi, ya fita can falon mijinta, ni kuma sai ta koma ta bani haƙuri. "Ki haƙuri Sadiya, kin ji ko?" Mimisko na gaji da abin da yallaɓai yake min a cikin gidan nan. Abu kaɗan sai ta sani a gaba yana yi min dariya. Na gama faɗa bil haƙƙi da gaskiya ina share ƙwalla. Sai ta taso ta zo gefe na ta zauna tana bubbuga bayana alamar lallashi. "Ƙyale shi, tsokana ki yake yi, kuma jin daɗi yake yi fa. Ki daina biye masa kin ji ko?" Ina share ƙwalla na ce, daman ni ma ai bana biye masa. Ita ta yi ta lallashi na tana bani haƙuri. Mun yi awa ɗaya da wani abu sannan muka yi shirin tafiya. Ita da mai gidanta da yara suka rako mu har bakin mota suna ɗaga mana hannu. "Allah ya huci zuciyar gimbiyar Tafida," ya faɗa bayan mun fara tafiya. Ganin na yi masa fuska ina hura hanci ba annuri a fuskata kwata-kwata. Kai na mai da ɓarin windo ina kallon giftawan motoci. Ne kamar ban ji sa ba. Sai ya ƙyale ni ya koma suna magana da Jidda. Kan magana buɗe gari sai na karkata kunne na ina jin su.
Cutar ta fara sauƙi tunda an nemi kariya. Ina tunanin ba zai wuce wata 2 ba za a buɗe gari ku koma makaranta. Allah ya sa, Abba. Amma har na gaji da zaman gida. Da yanzu ina level 1 fa, Abba. Ta faɗa cikin 'yar shagwaɓa. Sai Yallaɓai ya yi dariya kafin ya ce, Allah ya tsara ni ne ta. Kar ki damu, za ki shiga makaranta a shekara mai zuwa insha Allah. Ina jin sa, amma tunda ina jin haushin shi ban ma nuna na ji ba. Ban yi wani murna ba, da na kalli ciki na sai karsashi na ya ragu. Ina zan je da wannan cikin? In ma na yi ba hutu ba ne har sai na yaye. Wataƙila Yallaɓai ya yi ta addu'a ne shi ya saka bani da rabon komawa makaranta. Muna cikin mota kafin mu kai gida, na ji baby na tambayar shi, ina su Khalifa? Sai a lokacin Gimbiya ta faɗo min a rai. Kwana 2 ba mu haɗu ba, sai na gina cewa ba sa gari, sun tafi rana da yara jiya. Hajji da ke faɗin yaushe za a saka Khalifa a makaranta. Ya ce da zarar an buɗe makarantu. Har muka kai gida ina tunanin wani abu, tuni Gimbiya ta janye 'ya'yanta daga zuwa gidana. Wato na gama cin wahala da su, musamman ma Khalifa. Shine yanzu za ta nuna min ita 'ya'yanta ne. Shi kanshi Yallaɓai ya daina tarkato min su. Wataƙila ta nuna ba ta so ne sai bata da 'ya'yanta. Haka nake tunani. Su Jidda ma ta daina neman su, ni ma bana cewa su je gidanta. Ware baby ma da Jidda, ita ba ta son zuwa ma kwata-kwata. Yallaɓai ma baya matsa musu. Abin da na fahimta, kowa ya zauna inda yake kawai. Kuma kin bayanin da take kishi da ni. Ina da tabbacin ni da ta aure min miji bana yi da ita. Ta so ne ta riƙa juya ni tana bani umarni, ta zama ita ke tafiyar da rayuwar Yallaɓai gaba ɗaya, sai kuma bata samu wannan damar ba. Bakin cikin da Yallaɓai ya nuna ina da daraja. Sai take ganin ya fi so na akanta, ni ma kuma ina ganin yana santa. Daga baya sai na fahimci maza in suna da mace fiye da ɗaya, to zargin an fi son wata a kaina ba zai bar zukatan mu ba. Duk inda ya so ya yi adalci sai wata ta ce ya cuce ta. Haka rayuwar namiji mai mace fiye da ɗaya yake. Ni dai na riƙe maganar da Alhaji mai yi min na zama da ita da zuciya ɗaya. Ruwanta ne ta zauna da ni da wanda manufa. Ni dai na riƙe Allah, kuma shi ke yi min jagoranci a duka lamurana. Har ma koma gida ina cin magani ina ta hura hanci. Ban ɗauka zan haƙura da wuri ba, sai gashi a daren ya lallashe ni na haƙura. Amma da sharaɗin ba zai ƙara min dariya ba. In ya ƙara, duk matakin da na ɗauka ya amince. Sai ya fara cewa zan hana shi dariya ne? Na ce ba zan hana shi ba. Amma in dai a kaina ne na haramta masa. Da ya ga na tubure sai ya amince. Tun daga lokacin na samu lafiyar shi, in ma zai yi dariyan to a bayan idanuwa na yake yi. Tun kuma daga lokacin nake kallon kaina a madubi, ina ganin tun na yi baki na lalace na yi muni. Sai na daina ganin laifin Yallaɓai in yayi min dariya. Tabbas halittata ta jirkice. Komai na fuskata ya yi girma. Ni kaina in na ga hanci na a madubi, na shafa na ji ya buɗe fatata. Sai na yi ma kaina dariya. Ina ciki mai sauya halitta, amma fa shi wannan cikin komai nashi wani sabon salo ya zo da shi. September. A ƙarshen watan September, lokacin ciki na ya shiga wata na 18 kenan. Muka wayi gari a safiyar Talata da rasuwar yaron ya Abubakar na farko, mai sunan ya Hamza. Ciwon ciki daga dare zuwa safe. Sun ɗauko shi da asuba zuwa asibiti, suna hanya ma ya rasu. Yaro ne ɗan shekara 10, sa'an bebi ne. Ta ma ɗan girme shi da kaɗan. Ya aina ta kira ni ta faɗa min ƙarfe 6 na safe, ta ce na zo gida. A nan za a yi masa wanka da sallah. Yallaɓai baya gidana, yana can gidan Gimbiya, sai na kira shi a waya. Amma bai ɗauka ba na farko, sai da na sake kiran shi. Gimbiya ta ɗauka. Ba gaisuwa ba komai ta ce min wai yana wanka. Duk da na ji wani motsi a cikin zuciyata, ban nuna mata ba. Sai na ce in ya fito ta faɗa masa yaron ya Abubakar ya rasu. Za mu tafi Ɗorayi ni da yara. Sai ta ce to za ta faɗa masa. Sai a lokacin ta ce Allah ya ji kansa, na ce amin. Bayan na kashe waya sai da na duba lokaci, 6 na safe ta gota da minti 20. Na san kuma dalili ɗaya ke sa wa Yallaɓai wankan safe. Wani abu ya ƙara sukar raina. Daman da gayya ta ɗaga wayar domin ta faɗa min ta yi sunna da Yallaɓai. Ganin ni da aka yi marashi tuna kishiya ba nawa ba ne, sai na watsar da maganar Gimbiya. Na fita na je ni masu Jidda magana, na ce su shirya mu je Ɗorayi. Hamzan ya Abubakar ya rasu. Baby sai ta fara kuka. Allah sarki, abokin wasanta ne inda suka haɗu. Jidda ma ta yi shiru, jikin da duk yayi sanyi. Ba mu tsaya wanka ba muka saka hijabai, na kulle gida muka samu adaidaita zuwa can Ɗorayi. Gida cike da mutane, hammawa a can na ganta. Sai dai ina zuwa Rahila na zuwa, har Zaituna da 'yan uwanta suna gidan. Allah sarki, tana ta kuka gwanin ban tausayi. Magoci ta yi ma yaron wanka, sai ya Abubakar da Alhaji da siya Muntari, duk suna waje a ƙofar gida. Bayan Gogo ta gama masa wanka, aka ce iyayen shi su je su gan shi, su yi masa addu'a. Shi dai ya Abubakar ya yi dakiya, amma Zaituna sai da aka riƙe ta tana ta kuka kamar za ta shiɗe. A ƙofar gida aka yi masa sallah, sannan aka tafi kai shi gidansa na gaskiya. Allah ya ba mu sa'a. Su Jidda duk sun yi tsuru-tsuru, jikinsu ya yi sanyi. Rayuwa kenan, Allah ka kyautata tamu bayan tasu, amin. Sai da aka dawo daga kai shi, can wajen 12, Zaituna da ‘yan uwanta suka koma can gidanta, saboda masu zuwa mata gaisuwa. Mu kuma sai muka zauna a nan saboda maƙota. Amma ya Bilki ta bi su can gidan. Sai Amina duk sun kira sun yi gaisuwa.
Ya Hamza da ya Awal sun kira, kuma matan sun kira, sun ce za su shigo gaisuwa weekend saboda yanayin aikinsu. Sai can ranar Yallaɓai ya kira ni ya ce min gashi ya zo. Ya bani mamaki, tun safe sai yanzu. Sai da ya shigo cikin gida muka keɓe muna magana. Ya ce min Gimbiya bata faɗa masa ba sai da ya tashi bacci. Kasa magana ne kawai na tsaya ina kallon ta. Lalle kawai na iya furtawa saboda mamaki ya hana ni magana. Sai da ni mata faɗa, wai ta manta ne bata faɗa min ba lokacin da ta tuna kuma na kwanta. Na ce da ta tashi na ai mutuwa ta wuce komai. Ni dai kawai na kalle shi amma ban yi magana ba. To me zan ce? Ai da yaron yayanta ne ya rasu ba bacci ba, ko me yake yi sai ta tashe shi ta faɗa masa. Amma tunda bai shafi ta ba, za ta damu ta faɗa masa akan lokaci ba. Ki yi haƙuri, Allah ya ji kansa. Amin, na amsa masa kafin na ce, ka zo kuma Zaitunan ta koma gida tun ɗazu. Ayya, to, mu je kira kan ne mata gaisuwa, daga can sai na wuce office. Sai na ce masa to, dama muna korido ne a tsaye muna magana. Cikin gida na koma na ɗauko hijabi, ina faɗa ma babba zan raka baban su Jidda gidan su Zaituna. Rahila na zaune ta miƙe ta ce za ta je. Ma'u na kalla tana zaune ta yi tagumi. Tun da safe na lura da ita ba ta da kuzari, ta yi firgai-firgai. Kuma ni dai a yadda na san Ma'u ba haka take ba. In ma idanuwa na sun gano min daidai, ta rame ta yi baƙi, sannan ba gayin nan ba surutu. Kuma ba za a ce mutuwar da aka yi bace ta mai da ita haka ba. Ai ba na raye, ban ga abin da zai saka Ma'u ta susuce haka ba. Ko a lokacin suna zaune ƙugu da ƙugu ita da yayan Murja. Wataƙila ko ma me ke damunta, ita za ta fi kowa sani tunda suna tare. Ni dai ban samu na furta ma kowa yanayin da na gama uba, har muka kai Yallaɓai gidan Zaituna. Yi mata gaisuwa can ya ban mu ya wuce. Da yake ba nisa, ya Abubakar ya siyi wani ƙaramin gida a can ƙasan layin gidanmu. Shi ya saka sai suka dawo kusa. Muna gidan sai bayan la'asar muka koma gidanmu. Nan ma ana ta shigowa maƙota da abokan arzika. Duk wanda ya zo sai a yi masa kwatancen gidan Zaituna. Ya Murja da ya Aina su suka yi abincin rana tunda akwai mutane. Muna gidan har dare. Ni dai da wuri na tafi bayan magariba. Yallaɓai ba gidana yake ba. Irin muka koma ya kira ni ya ce zai zo ya ɗauke mu. Na ce mu kan muna gida. Washe gari ma ban jira shi ba. Tun safe na tada Jidda. Ta taya ni muka dafa abinci shinkafa da wake muka saka a babban kula ƙarama da babba. Babban a ɗakin Gwaggo, ƙarama kuma na ba masu Jidda suka kai gidan Zaituna. ‘Yan uwan Yallaɓai duk sun kira sun yi mana gaisuwa. Da yake Yallaɓai in wani abu ya faru na jaje ko na murna, yakan saka a group ɗinsu. Ranar biyu Hauwa da Munira suka zo yi min gaisuwa. Sai ranar da aka yi uku Gimbiya ta zo, lokacin ma ta iske su Suwaiba da Jamila sun leƙo mun gaisa. Ke saka bata wani daɗe ba, daga ita Anwar, Suwaiba ce ma ta tambayi Khalifa. Sai ta ce ta baro shi a can Rano. Ni dai ban ko tambaye shi ba tunda bata ma wani daɗe ba, ta ce za ta tafi. Ne mata rakiya har waje. Ta zo da mota har ta rage masu Suwaiba hanya zuwa Gwammaja. Na koga sabuwar motar da a fili ma ɗaukar ido take yi. Bayan an yi uku ne ban sake komawa ba sai ranar ta biyar, ranar Ladi kenan da sai Hamza suka zo. Ba su kwana ba, a ranar suka koma. Shi daman ya Awal ya ɗan zo yin wani abu ne a reshensa na nan Kano, kuma ba shi kaɗai ya zo ba. Shi ya saka bai jima ba ya tafi, da cewa daga can kawai za su koma Abuja ne. Kuma tun daga nan ban koma ba sai ranar bakwai a gidan Zaituna muka zauna. A ranar su Inna Mariya suka zo gaisuwa. An manta da su sai da Amina da ke Kaduna ta kira waya Inna ta faɗa mata. Da suka zo tana ta faɗa, ni dai na bata haƙuri, na ce wallahi an sha'afa ne. Matar kawo Tasi'u ta zo da fanke da yawa na sadaka. Sai bayan la'asar suka tafi. Dukan muna gidan Hamma'u da ranar ba da wuri ta zo ba. Ashe ba ni kaɗai na fahimci Ma'u ta susuce ba. Sai da Rahila ta yi min magana. Sadiya, wai Ma'u ciwo take yi ne? Take tambaya ta. Sai na kalle ta kafin na ce, ni ko ta ina zan sani? Ni ma dai haka na ganta duk a firgice tun ranar da ake rasuwan nan. Rahila ta jinjina kai kafin ta ce, ni ma wallahi tun ranar na lura, kamar wacce ta yi jinya duk ta firgice. Sai na jinjina kai ina ƙara kallon Ma'u. Wallahi idanuwan ta sun zarma. Sannan na daina ganin Zainab ƙanwarta da ke wajenta. Ko ta koma gida ne oho. Sannan bata ma zo da yara ba, tunda aka yi rasuwar ita kaɗai take zuwa. Kuma ban ga Alhaji Mustapha ba. Na ji dai a bakin ya ina ranar da aka yi rasuwar da shi aka yi jana'iza. Duk da bana shiri da Ma'u na ji na damu da ganin yanayinta. Na tuna a shekarar da ta wuce, na taɓa zuwa gida Alhaji mai kira ne yana tambaya ta. Kina zumunci da 'yar uwarki Asma'u ko Dubu? A lokacin ban ɓoye ma Alhaji mu komai ba, gaskiya ta na faɗa. Ina da yi maka kara Alhaji mu ina gaishe ta in mun haɗu. Sannan abu ya kama na jaje ko na murna ina yi mata. Kin kyauta Dubu. Kin yi min kara, sannan kin yi ma zumunci kara. Daga lokacin bai ƙara matsa min ba. Tunda da ya samu tabbacin ba ma gaba da juna. Ni ma hakan ya fi min. Tunda yanzu na samu sauƙinta. Sai yanzu da na ganta na fahimci ita ma tana can tana fama da kanta ne. Ko daga ganin yanayinta, wani al'amari ne mai girma ya gigita tunaninta. Ba uku mutum da ba komai yake razana ta ba. Ba a cika ganin gazawarta ba.
Amma yau na ga kasawa a yanayinta da idanuwanta. Ashe ba ni da Rahila duk muka fahimci Ma'u ba ta hayyacinta ba, har da ya Aina da ya Bulki. Ita da ya Bulki Zainab ta fara tambaya da yara. Sai ya Murja ta amsa da cewa Zainab ta je ganin gida. Sai Alhaji Ƙarami kuma suna gidan iyayen Alhaji Mustapha sun je hutu. Oh, shine na gama ɗin ta yi wani sanyi haka? Ke wai yaran ce? Ya Aina ta faɗa cikin zolaya. Ma'u yaƙi kawai ta yi, ta kasa magana. Ina lura da ya Murja tana son magana, amma kuma sai ta fasa ta yi shiru. Wani kam ina labarin Shema'u? Na daɗe ban ganta ba. Ina jin tun aurenta. Sai Ma'u ta rausayar da kai kafin ta ce, tana can Gombe, mijinta kulle yake yi mata. Kuma ba ta da ciki? In ji Rahila. Ba ta da ciki gaskiya. Ta faɗa a sanyaye. Ni dai kallon ta kawai nake yi. Magana Allah Ma'u ta rame, ko ni kaɗai ke ganin raman nata. Na faɗa a cikin raina. Shi ya saka ba ta yawan zuwa kenan. To, Allah ya zaunar da ita lafiya. Dama wasu mazan akwai kulle. Kuma ita ma Shema'u sai da haka. Inda ya bata duk sati za ta iya zuwa Kano a shirmanta. Sun ci gaba da tattauna maganar Shema'u, Ma'u na gefe ta yi tagumi, ta yi shiru. Daga gani ta shiga zurfin tunani. Kamar ba zan yi magana ba sai na muskuta da ciki na a gaba. Wata doguwar riga ce a jikina da na saka aka ɗinka min su, bubu. Tunda duka kayana sun yi min kaɗan, sai na siya duka da ƙananun atamfofi, na ba da aka yi min ɗinkunan masu ciki. Su nake sakawa ina jin daɗin su. Wani kaɗai na lura da Ma'u duk ta rame? Na faɗa ina kallon su. Ya Aina sai su ma suka kalle ni, sannan suka koma suna kallon ta duk sai ta tsargu. Ni ma wallahi na lura. Ba har na yi magana ba ranar. Rahila ta faɗa. Ya Aina ko sai ta yi shiru kafin ta ce, ni kenan na gaga tun kwanaki da na ganta. To na yanzu ma abin ya ƙara lalacewa, idanuwan da sun zarma. To ko ciki ne da ke Ma'u? In ji ya Bulki. Sai Ma'u ta kasa magana, ta dukar da kai tana wasa da kwalliyar material ɗin rigar da ke jikinta. Ma'u, me ke faruwa da ke ne? Mu ƴan uwanki ne, kina ganin bai kamata mu san matsalar ki ba? Kawai sai Ma'u ta saka kuka. Ni fa ina buɗe baki saboda mamaki. Na daɗe ban ga kukan Ma'u na haƙiƙa ba sai ranar. Duk sauran kukan da na saba gani na makirci ne, amma na yau na gaske ne, fitowa yake da sauti daga ƙarƙashin zuciyarta. Subhanallah, me ya faru Ma'u? Ya Bulki ta faɗa. Ni da Rahila ma mun kasa magana. Ganin yanayin ya Murja ya saka na san ta san abin da yake faruwa. Ya Murja fa ina ganin ta san wani abu, na faɗa ina kallon su. Ya Ina da saka mai da kallon su kan ya Murja. Murja, me ke faruwa? Sai ta kalli Ma'u kafin ta ce, Aure Alhaji Mustapha zai ƙara an kusa ƙarshen shekarar nan. Yadda na zaro ido kamar na ga wani abin tsoro. Kowa sai jikinsa ya sanyi. Duk da bana son Ma'u ita ma ba ta so na, amma jini ya yi aiki a kaina. Wallahi na tausaya mata matuƙa. Kishi bala'i ne, ba wanda ke gane yanayinsa sai wanda ya fara a kan shi. Ni da yake victim ce, ai na san irin yanayin da take ciki. Na ji na ƙara tausayinta da ya Murja ke faɗa min ƙaramar yarinya ce 'yar 18 zai aura. Kuma sai da aka saka ranar take ji a bakin uwar gidan shi. Matsaloli da dama yanzu ya ma daina rawar jiki a kanta. Da ta yi masa magana bai faɗa mata ba, sai da suka yi tsiya. Har ya ce in ba za ta iya zama ba ta tafi, shi bai hana ta ba. Ashe gurmi aka yi har sai da babu ta zo garin nan, amma Alhajin mu bai sani ba. Ita ma ya Murja ta ce faɗinsa na biyu ne Ma'un ta zo gidanta, tana kuka. Shi ne ta san abin da yake faruwa, ita da mijinta suka mayar da ita. Yanda take faɗa, yanda Alhaji Mustapha ya ɗauko auren nan, to uwarsa ce kawai za ta ce kai yayi ya saduda. Amma ba Ma'u ba. Ya ce ko za ta mutu sai ya yi auren. Ita ba auren ya aure ta? Yanda ya Murja ta ce Ma'un ta faɗa mata, ita uwar gidan sai daɗi take ji, tana ƙara zungura Alhajin da maganar auren. To dama me zai dame ta, tunda ba ita za a yi wa Ma'u ba. Na faɗa ina jin wani motsi daga ƙasan zuciyata. Ta bani tausayi, kishi ai masifa ne. Haka ne, amma ita ma Ma'u ta kwazzaɓi kanta. Tunda ta san ba zai fasa wannan auren ba, me yasa ba za ta kwantar da hankalinta ba? Ya Aina, Alhaji baya so na yanzu, magana kaɗan sai ya rufe ni da faɗa. Hajiya Zainab ce ke juya shi, tana gaba gaba wajen zuga shi ya auren, kuma yarinya ƙarama fa zai auro. Ta faɗa tana ƙara rushewa da kuka. Da gaskiyanta, haka ake ji fa in za a yi ma mutum kishiya, balle ita da ta haɗu da kaidin kishiya. Ita da ma ai za ta so a yi mana. Amma kuma bata kyauta ba. Bai kamata in ma ba za ta iya hana shi ba to kar ta ingiza shi. Duk da haka Ma'uda kin kwantar da hankalinki. Kin tara ma ki kashe kanki a banza, shi fa ba fasawa zai yi ba. Wallahi kuwa, ki yi haƙuri ki kau da kai, kin ji? Ki koyi da Sadiya mana. Lokacin auren baban su Jidda, jarumtar ta nuna, wallahi sai da ta burge kowa, in ji ya Bulki. Gaskiya. Haƙuri ake yi, tunda su maza in suka yi yunƙura da magana aure, ba mai iya hana su. In ka matsa ma sai su ce ka yi gaba, cewar Rahila. Wallahi ma haka ne ta faɗa mata ta yi haƙuri ta kwantar da hankalinta. Kin jin magana ta ta yi, ya Murja ta faɗa. Duk suka haɗu suna ta mata faɗa ta kwantar da hankalinta, ta yi haƙuri. Da na so ne shiru, Tunda ai kamar alhakina ne ya kama ta. Lokacin da za a yi min kishiya ta biye masa Anti Bahijja, ana yi min dariya. Ta manta ita mace ce zai iya faɗuwa kanta. Ita ai kishiya yanzu ta zama ruwan dare. In ba a yi miki ita a kusa ba, a gaba kaɗan za a iya yi miki ita. Ma'u, kalle ni nan in baki wata shawara, in har za ki iya ɗauka. Na faɗa ina kallon ta, ita ma sai ta goge hawayen tana kallo na. Kukanki da wani fushinki da ramar da kike yi, duk abin zani a wajen namiji. In dai suka tashi ƙara aure, in ke ta gida biki haƙuri ba, wallahi sunan ki sori. A gari a kalle ki a wacce za a yi miki kishiya ta ki kwantar da hankali, shi kuma yana miki kallon mai son kanta. Danginsa suna miki kallon ba aure ki aka aure ki? Mafita ɗaya ce a gare ki, ki kwantar da hankalinki ki dogara ga Allah. Ki kai ma Allah kukanki, shi ubangijin kowa ne mai share ma kowa kukan shi. Ki roƙe sa ya cire miki damuwa, ya baki dangana, ya baki juriya da haƙurin ɗauka. Sannan ki sani dole sai kin toshe kunnenki. Abin da kika ji ki nuna baki ji ba, wanda kika gani ki nuna baki gani ba. Ki tsaya a matsayinki, magana in bata shafe ki ba ki zare kanki a ciki. Magana in dai bata tsallake hurumin da kika ga za a tozarta ki ba. Kar ki sake ki tanka. Yanzu gazawa ki ake nema domin a samu damar yaƙar ki. Alhamdulillah, to yanzu kar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 68. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.